Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke kawo muku littafin nan mai suna Ina Son Ta Haka. Idan masu sauraron mu ba su shagala ba, mun tsaya ne a inda Anas ya zo ya ba mu abokin nasa shawara dangane da halin da ya tsinci kansa. Yanayin da yarinyar da ya ɗauka mai suna Hafsat domin da yi mata fyaɗe, bayan ya mata fyaɗen kuma ya nemi ƙoƙarin ƙara saduwa da ita, abin ya gagara. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, ku kasance tare da mu, sannan ku bibiyi shirye-shiryenmu daban-daban wanda muke kawo muku da zarar mun ɗaura. Kada ku manta, za mu ba da kyautuka wanda suka fi kowa yi mana comment a ƙarshen shekara, wanda a sabuwar shekara ne za mu ba da wannan kyautar ta ban mamaki. Autar Soya YouTube channel naku ne. Bayan ya ba shi shawarar a kunnen shi, wanda ko ni kaina ban ji me suka ce ba, sai da suka yi dariya mai isassu sannan suka daina. Tashi Anas yayi ya ce, "Bari na tashi na tafi, na bar baby na tana jira na. Ka san muna tsaka da jiyar da juna daɗi, kai kira na shine na ce ta jira ni in je in dawo." "Kana nufin har yanzu kana tare da baby, baka rabu da ita ba? Kai da karkari, idan ka daɗe da yarinya ka yi wata ɗaya da yarinya, amma sai gashi ita ka kusan yin shekara kana mu'amala da ita. Tabbas na san akwai wani abu a ƙasa, shi ya sa ka kasa rabuwa da ita." Ya faɗi haka cike da mamaki don ya san aminin nasa kamar riga ya ɗauki mata, wato idan ka gan shi da wata, gobe za ka gan shi da wata. Duk macen da ya ga ta yi masa sai ya yi yadda ya yi ya biya buƙatarsa da ita, saɓanin shi da ke da 'yan mata tsiraru kuma 'yan uwansa 'yan bariki, shi kuma ba ruwansa da mace ba 'yar bariki ce ba. Muddin ta yi masa, ya san hanyar da zai bi ya yaudare ta ya kwana da ita, don akwai shi da iya tsara mace. "Kai dai bari, shegiyar yarinya ce, ta san ta kan sarrafa mutum har ya manta a duniyar da yake. Ga ta kullum kamar ƙara mata ni'ima ake, shi yasa a kowace rana idan ban lashi zumarta ba, bana samun gamsuwa. In taƙaice maka, tafi kowace macen da na taɓa mu'amala da ita garɗi da daɗi. Kullum gam nake jin ta," Anas ya faɗa yana lashe leɓɓansa tare da limshe idanunsa. "Shege maye, kalli yadda kai ta wani lashe leɓɓa kamar kura ta ga nama. Ai daman na san kwanan zancen kenan, shi yasa ka manne mata kamar cingam," ya faɗa tare da fashewa da dariya. Tsagaita dariyar yayi ya ce tare da kama haɓarsa da hannunsa ya ce, "O, ashe shi yasa ran nan a gidanka a gabana sai wani rawar kai kake a kanta, ita kuma sai shagwaɓa take zuba maka. Ashe dai, ashe dai Mr. Man shi ta san irin daɗin da yake kwasha. Ko za ka bani na ɗana ne, ni ma in ji irin daɗin da kake sha?" Ya faɗi haka cikin zolaya tare da kanne masa ido. Maƙe kafaɗarsa yayi ya ce, "A'a, ban zan baka kowa ya riƙe ta shi, ni ma ina kishin tawa, bana bari kowa ya raɓe ta." Yana faɗin haka duk suka ƙarasa dariya. Daga idan na biye maka ba zan tafi yanzu ba, baby za ta gaji da jirana. Yana faɗin haka ya juya don ficewa daga bedroom ɗin. "Kai dai ka ce kana son kai sauri ka je kar ta gaji da jiranka ta yi tafiyarta, gashi kuma da alama a matse kake." "Eh dai, na ji haka ne," ya faɗi haka ba tare da ya juyo ba. Ya wuce ya bar abokin nasa a gurin. Har ya kama murɗe ƙofar zai buɗe ya juyo ya kalle shi ya ce, "Hanzari ba gudu ba, ka tabbatar ka aiwatar da abin da na ce kafin maganin ya sake ta, ta dawo hayyacinta. Ka san muddin ta dawo hayyacinta plan ɗinmu ba zai tafi daidai ba. Ka dai gane abin da nake nufi." Gyaɗa masa kai yayi tare da cewa, "Eh, na gane, kuma yanzun nan kuma kuwa zan aiwatar da shi, don a kowane lokaci za ta iya dawowa hayyacinta. Jinjina gare ka," ya faɗi haka tare da ɗaga masa hannu babban ɗan yatsansa. Murmushi kawai yayi sannan ya buɗe ƙofar ya yi ficewarsa. Juyawa ya kalli Hafsat ya ce, "Ke tawa ce ni kaɗai, zan yi komai don ganin wani bai mallake ki ba sai ni kaɗai. Na ɗau alwashin ba zan taɓa barin wani ya aure ki ba bayan ni, don haka kin ƙi ko kin ƙi ko kin so ki aure ni, don ba namijin da zai yarda ya auri ragowar wani." Yana faɗin haka ya saki murmushi ƙeta tare da hawaye gadan ya jawo ta jikinsa ya rungume ta ya soma aiwatar da plan ɗinsa, wanda ƙarfin hali kawai yake don ji yake sha'awar tana ƙara hurawa a zuciyarsa, amma ba daman kusantar ta. A ɓangaren mama kuwa, sai washe gari.
Ta samu su Inna a waya lokacin Inna tana zaune tana azkar da safe misalin ƙarfe 8. Ringin ɗaya wayar ta yi ta ɗauka cikin zumuɗi don daman wayar na ajiye kusa da ita, zuciyarta cike da fatan gidan talabishin da aka kai cigiyar Hafsat ne suka bugo su faɗa mata bayyanarta. Tana ɗaukan wayar ta yi sallama aka amsa mata, da jin muryar wacce kai ta yi kiran ta gane ta. Inna, ashe abin da ya faru kenan, ban sani ba. Sai jiya na gani a talabishin an sako cigiyarta. Me yasa ba ku yi kira na ba kun gaya min? Ta faɗi haka tare da sa kuka. Haba maman Hafsat, dan da haka take kiranta dan yarda ta ɗauki Hafsat kamar yadda ta haife ta. Ki bar kukan haka, dan da jin muryar ki kin daɗe kina kuka. Abin da yasa ba mu sanar da ke ba shine wayar mu ce sam ba caji. Dan saboda tashin hankali da muka shiga muka manta da wayoyin namu, sai jiya muka sa su a caji. To inna, yanzu ba ku ji wani labari ba daga ƙofofin sadarwar da kuke kai cigiyar? Ta tambaye ta bayan ta tsagaita da kukan take. A'a, har yanzu ba mu ji wani labari ba tukun. Mu dai mun fawwala wa Allah komi. Kullum cikin yi mata addu'a muke da Allah ya bayyanar da ita ya kuma kare ta a duk inda take. Inna ta ɓata amsa da faɗin haka zuciyarta a raunane. Ku kwantar da hankalinku, insha Allah Allah zai bayyana ta cikin ƙoshin lafiya. Ƙasa ƙarasawa ta yi don jin ta yi an daka mata wata tsawa wacce ta matuƙar razana da ita. Saurin katse wayar ta yi ba tare da ta yi wa Inna sallama ba, cikin ƙarfin hali ta juyo ta kalli daɗin Faisal wanda ke tsaye bakin ƙofar ɗakinta, fuskarsa a murtuke kamar bai taɓa dariya, da nufin yi masa magana ya ɗaga mata hannu alamar baya son jin komai daga gare ta, sannan ya ce, "Yanzu duk abin da na ce miki baki ji ba ko? To bari ki ji, wallahi ko waya na ƙara ji kika ƙara yi da su, kwananki a gidan nan ya ƙare. Ki je can wajen su ku zauna tare tunda sun fi miki ɗanki da mijinki." Yana faɗin haka ya juya ya yi tafiyarsa a fusace. Hawayen baƙin ciki tare da takaicin halin mijin nata ke zuba daga idanunta. Ta ce, "Zan yi yarda ka ce, Allah ya ganar da kai gaskiya, ita kuma zan ci gaba da yi mata addu'a a kullum." Ta faɗi haka tare da share hawayen da ke zuba daga idanunta. A ɓangaren Inna kuwa, sarai ta san dan shi ta katse wayar dan ta ji tsawar da ya yi, shi yasa tun farko suka ƙi sanar da ita, wanda haƙiƙanin gaskiya shine dalilin rashin faɗa mata, don ba san a dalilin su aurenta ya samu tangarɗa. Nunan wani ajiyar zuciya ta saki tare da cewa, "Allah ya kyauta." Tana faɗin haka ta ci gaba da azkar ɗinta. Sai gab da sallar Magrib ta dawo hayyacinta, a zabure ta tashi ta zauna ganin ta kwance kan gadon kuma tsirara ba komi a jikinta. Nan ta shiga tariyo abin da ya faru tamkar a mafarki. Saurin dafa ƙirjinta ta yi don ji ta yi zuciyarta na wani irin bugawa. Ba dai ya ci galaba a kaina karo na biyu ba? To ta yaya ma haka ta faru ban sani ba, ta tambayi kanta. Tunani ta shiga yi ita tun lokacin da ta gama cin abincin da ya kawo mata, ta ji cikinta na yi mata wani irin ƙugi saboda yunwar da ta mutu a cikinta. To tun daga nan bata ƙara sanin a halin da take ba. Nan take ta gane magani ya sa mata don ta fita hayyacinta yayi yadda ya so da ita. Allah kar ka sa wannan bawa naka ya ƙara yin galaba a kaina, ka kuma tseratar da ni daga dukkan sharrin da yake nufina da shi. Tana faɗin haka ta tashi jikinta a matuƙar mace tana ciccije bakinta don har yanzu tana ɗan jin ciwo a ƙasanta. Shiga ban ɗaki ta yi wankan tsarki ta yi, zuciyarta cike da baƙin ciki tare da takaici. Bata taɓa ɗauka za ta yi irin wannan wanka ba aure ba a kanta. Tabbas Faisal ya gama da ita, ya yi mata babban illa, ya raba ta da abu mai matuƙar muhimmanci a rayuwarta. Allah ne kawai zai iya saka mata. Alwala ta ɗora bayan ta gama wankan sannan ta fito. Tana fitowa ta mayar da kayan uniform ɗinta, ta shiga rama sallolin da ke kanta. Ɗaga hannayenta ta yi bayan ta rama duk sallolin da ake binta, tana kai kukanta wajen Allah, hawaye na kwararowa daga idanunta. Tana cikin wannan hali ya buɗe ƙofa ya shigo, jingina bayansa ya yi a ƙofar tare da harɗa ƙafafunsa ya rungume hannayensa a ƙirjinsa. Tsira mata ido ya nan take ya ji tausayinta ya kama shi ganin yadda hawaye ke zuba daga idanunta. Da farko ya ɗauka sha'awarta kawai yake, sai yanzu ya tabbatar wa kada kansa da lallai santa yake. Ya zata yana biyan buƙatarsa da ita shi kenan za ta fita daga cikin zuciyarsa. Tun da ya sami abin da yake so, yanzu ji yake ba zai taɓa barin wani.
Waninsa ya aure ta ba. Wani dogon numfashi ya ja, sannan ya ja ƙafafunsa da ƙyar ya ƙarasa inda take. Durƙusawa ya gabanta ya kallanta, har yanzu bata sauke hannayenta ba, sai kwararo addu'arta take na Allah ya kuɓutar da ya kuma ƙara tsare ta daga sharrin dukkan wani mugu azzalumi wanda sarai ya san da shi take, kuma ganinsa ya sa ta faɗin haka. Danna fushinsa ya yi don ransa ya matuƙar ɓacin idan ta danganta shi da waɗannan sunaye, amma dole ya shanye komi don ya samu ya shawo kanta cikin ruwan sanyi ta amince da aurensa, don ji yake muddin bai aure ta ba zai iya rasa rayuwarsa. Tsakanin jiya da yau santa ya yi yawa a zuciyarsa, wani irin kamu wanda ji yake idan ta guje shi santa shine zai zamanto ajalinsa. Kama hannayenta ya don ta ɗan jima da shafawa yi ta yi kamar ba wani ɗan adam a ɗakin, kawar da kanta ta yi gefe don sam bata san ta buɗe ido ta gan shi, don ji take kamar ta ɗauki wuƙa ta daɓa masa don tsananin tsanar da take masa. Saurin fincike hannayenta ta yi tare da zabga masa wata muguwar, sannan ta ƙara kawar da kanta tare da jan wani dogon tsaki. Wani nunannen ajiyar zuciya ya sauke don wani mugun tsanarsa ya hango a idanunta. Lallai da alama dole ya yi aiki da plan ɗin da Anas ya bashi, idan ba haka ba ba za ta taɓa amincewa da aurensa ba. Kallonta yake kamar zai haɗiye ta tare da jin wani so da ƙaunarta na bin duk ilahirin jikinsa. Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Tabbas na san ni mai laifi ne a wajenki. Ina son ki sani na yi matuƙar nadaman abin da na aikata gare ki. Don Allah ki yafe min duk abin da ya faru, sharrin shaiɗan da kuma sanadin sannan nake miki. Ki sani ban taɓa haɗuwa da wata mace ba wacce far ɗaya santa ya kama ni sai ke. Shi yasa da iyayenki suka hana ni aurenki na kasa haƙuri da ke, don ji nake zan iya rasa raina muddin ban mallake ki ba. Shine dalilin da yasa na aikata haka gare ki. Amma don Allah ba dan ni ba, ki yafe min ki kuma yarda da aure na. Gobe insha Allah zan sa a komar da ke gida. Ni dai fata na ki yafe min ki kuma yarda da zaki aure ni." Da farko ta yi nufin caccaka masa baƙar magana don bata jin za ta iya yafe masa ko za ta yafe masa ba yanzu ba. Kuma to ko ta yafe masa ba za ta taɓa aurensa ba ko da za ta mutu ba aure, don ta san da ƙyar ta samu namijin da zai so ta a haka, saboda sai ta faɗa wa kowa zai aure ta ƙaddarar da ta same ta, don ba ta ga amfanin ɓoyewa ba, don kar ya zarge ta da bawa wani namiji kanta ko kyautar budurcinta. Fashewa ta da kuka lokacin da ta tuna shi kenan ita ta rasa abin da zai sa mijinta ya yi alfahari da ita tare da ganin kimanta. Kuka take har da shashsheka wanda shi ya hana ta caccaka masa maganar da ya yi ta nufi. Bai daddara ba ya yi nufin ƙara kama hannunta don ya rarrashe ta, ji kukan nata yake har cikin zuciyarsa, amma ya kasa sanadin wani mugun kallo da ta bisa da shi. Ta ce, "Kar ka sake kama min hannu." Ta faɗa haka muryarta a disashe, alamar ta sha kuka har ta gaji. "Na ji, ba zan ƙara taɓa ki ba. Fata na ki yafe min ki yadda za ki aure ni. Muddin kana son na yafe maka to ka mayar da ni gida a daren nan, don ina son iyayena su kwana cikin kwanciyar hankali yau, tunda na san ka gama rusa mun farin cikin mu daga ni har su, amma gani na zai sa hankalinsu ya ɗan kwanta." Ba yadda bai yi ba da ta bari gobe zai mayar da ita, amma ta tubure ita a daren zai mayar da ita. Kan dole ya tashi ya ɗauki key ɗin motarsa ya ce ta tashi su tafi. Yana faɗar haka ya yi ficewarsa, ita kuma tashi ta bi bayansa. Suna fita harabar gidan inda ya yi parking motarsa ya nufa. Yana isa ya shiga ya yi driving ɗin motar har inda take tsaye, buɗe mata ƙofar seat ɗin gaba ya yi, cikin sanyin murya cike da kulawa ya ce, "Shigo mu tafi." Ko kallonsa ba ta yi ba ta buɗe ƙofar baya ta shiga. Murmushi kawai ya sannan ya ja motar suka fice daga gidan. Driving yake yana tunanin halin da zai shiga idan ta ƙi amincewa da shi. Kai dole ma ta amince, don idan plan ɗinmu ya tafi daidai haka zai sa ta rasa manema. Ni kuma a lokacin na nuna ina son ta kuma zan aure ta haka. Buga sitiyarin ɗin motar ya yi don tsananin murna, plan ɗinsu zai ba su outfit ɗin da suke da buƙata. Wani dogon tsaki ya ji ta ja ba tare da ta ce komai ba. Da sauri ya juyo ya kalle ta, fuskarsa na nuna alamar bai ji daɗin tsakin da ta yi masa, don ya tsani a yi masa tsaki.
Domin ya tsani a yi masa tsaki, balle a ce mace ce ta yi masa. Akwai wata yarinyarsa da ta taɓa yi masa tsaki don kawai ta tambaye shi kuɗi ya ƙi bata, aiko ranar da ta yi da na sanin tsakin da ta yi masa, don kama bakinta ya yi, tsakin ya yi ya shiga matsewa cike da mugunta, har fitsari a wando ta yi saboda tsananin azaba. Ita ma kawai yana lallaɓa ta ne don ta amince da shi, idan ba don haka ba da sai na yi mata abin da ko an ce ta yi min tsaki nan gaba ba za ta yi ba. Harara ta zabga masa tare da kawar da kanta tana kallon wajen motar. Girgiza kansa kawai yayi tare da yin murmushi ya ci gaba da driving. Daidai bakin wani restaurant ya juya ya kalle ta ya ce, "Please ki fito mu je ki ci wani abu, kin ga tun safe rabonki da abinci, ko ci kanka." Bata ce masa ba sai kallon wajen da take dan ba ƙaramin haushi takaici yake bata ba. Fitowa ya zagayo ya buɗe motar tare da cewa, "Please ki fito mu je." Saurin katse shi ta yi, "Kaga malam, ka yi sauri ka je ka yi abin da za ka yi, ka zo ka mayar da ni gida." Tsayawa yayi yana kallon ta cike da so da ƙauna da har zai ƙara yin magana sai ya yi sauri. Juyawa ya da sauri ya shiga cikin restaurant ɗin, bin bayansa ta da harara tare da jin tsaki ta ce, "Aikin banza kawai, ai komi daɗin bakinka da nacinka dole ka ƙyale don na fi ka kafiya, ba zan taɓa amincewa in aure ka ba ko kai ne autan maza." Bai jima sosai ba ya fito ɗauke da leda biyu a hannunsa, miƙa mata ɗayar ledar yayi tare da cewa, "Don Allah karɓa ki ci ko kaɗan ne tun da kin ƙi fitowa, don na san kina jin yunwa." Kallon hadari kaji ta yi masa ta taɓe bakinta ta ce, "Tafi da kayanka, bana so, salon ka ƙara yaudara ta ka yi yadda ka so da ni don bana cikin hayyacina." Bai ce mata komai ba sai da ya shiga motar ya juyo ya kalle ta, muryarsa a murtuke sanyaye ya ce, "Da alama har yanzu komai bai wuce a wajenki ba. Tabbas baki yi ƙarya ba, wani abu na sa miki kika fita hayyacinki, amma wallahi ban kai ga kusantar ki ba. Dan Allah ki dubi girman Allah ki yafe min ki amince da aurena." Yana faɗin haka ya shiru yana jiran abin da za ta ce. Ita ko kasa magana ta yi dan wani abu ne ya tsaya mata a maƙogwaro tsabar takaicin maganarsa, ji ta kamar ta rufe shi da duka dan rainin hankalin ya yi yawa. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ci gaba da driving ganin ba ta da niyyar yi masa magana. Bai ƙara cewa komai ba har suka isa unguwar tasu. Ji kawai ta yayi parking ya tsaya, juyowa ya kalle ta ya ce, "Gashi har mun iso amma baki ce da ni wani abu ba." Banza ta yi masa ta sa hannu za ta buɗe ƙofar motar ta fita amma ta ƙi buɗewa. Ba yadda bata yi ba don ganin ta buɗe ƙofar amma ta kasa buɗewa. "Dalla malam, buɗe min ƙofa zan fita." To faɗi haka don ta san shi ne zai yi locking ɗin motar don kar ta samu damar ficewa. "Don Allah ki daure ki yafe min, ki manta da duk abin da ya faru, ki kuma yadda za ki aure ni." "Lalle ma wai na manta da komi? Ai har na koma ga mahaliccina ba zan manta da illar da kai min. Aurenka kuma ba ni ba shi har abada. Aurenka kuma insha Allah ba ni ba shi har abada. Bana fatan ka zama miji gare ni idan na tsane ka, ko ganin ka bana sanyi." Ta faɗi haka a zuciyarta amma a fili ta ce, "To na ji, na yafe maka, dangane da zan aure ka kuma sai na yi shawara." Ta faɗi haka ne kawai don ya buɗe mata ƙofar ta fita, ba wai tana nufin abin da ta faɗa ba. Ajiyar zuciya sauke tare da cewa, "Amma na ji daɗi matuƙa da kika yafe min. Yanzu yaushe zan dawo in ji shawarar da kika yanke, ko na dawo gobe?" Eh, ta yi saurin amsa masa da haka don ta ƙagu ya buɗe mata ta fita. Ji take kamar kan kaya take zaune. "Ok, sai goben kenan." "Eh, buɗe min ƙofar in fita." Ta faɗi haka don ta ji gaji da sauran surutunsa don ba ta ɗauki zancensa da muhimmanci ba. Murmushi ya yi sannan ya buɗe mata ƙofar, yana buɗewa da sauri ta fita ta shige gidan nasu da ke daidai ƙofar gidan ya yi parking, ko sun yi sa'a ba kowa a wajen. Fitowa ya rufe ƙofar don ko tsayawa rufewa ba ta yi ba. Sannan ya koma ya shiga motar ya ja ya yi tafiyarsa. A soro ta tsaya rakuɓe a bango tana kuka mara sauti, tunanin halin da iyayenta za su shiga idan suka ji abin da ya faru da ita. Mahaifinta ne ya zo zai fita, da yake an ɗauke wutar NEPA ba su ga juna ba. Saurin ja da baya ya yi jin ya ɗan bugi mutum ya ce, "Waye a nan?" Ya tambaya cikin ɗan razana. Fashewa ta da kuka jin muryar mahaifinta ta ce, "Malam, ni ce ‘yarka Hafsat." Ai yana jin haka ya ce, "Ko baki faɗa ba na gane muryar ki ‘yata. Alhamdulillahi Allah, na gode maka da ka bayyanar min da ‘ya cikin ƙoshin lafiya. Zo nan ‘yata." Ya faɗa haka lokacin da yake haska torchlight ɗin hannunsa. Rungume su ta yi tare da fashewa da kuka, shi kuma ya shiga bubbuga mata baya. Hawayen farin ciki na zuba daga idanunsa.
Sake ta yi suka ƙarasa cikin gidan. A tsakar gidan ta tsaya, shi kuma ya shiga ɗaki inda Inna ke zaune kan dadduma tana jan kukanta wajen Allah, hawaye na zuba daga idanunta. Tana ganinsa ta shafa addu'ar tare da share hawayenta ta ce, "Malam, ka ce har ka dawo amma baka zauna ba ka juyo ko?" Aiko zuwa wajen ban yi ba, yanzu ta so in gwada miki wani abu. Yana faɗin haka ya ja hannunta suka fice daga ɗakin. Murza idanunta ta don tabbatar da gaske ne ba mafarki ba ne ta saba yi ba ne. Ai da sauri ta isa wajenta ta rungume ta, ganin zahiri ne ba mafarki ba. Ya ta take ganin a tsaye a gabanta, dukkan su kuka suke ba mai rarrashin ɗan uwansa. Da ƙyar malam ya rarrashe su suka yi shiru. Yanzu ku shiga ciki ta samu ta yi wanka ta huta, ni zan je. Idan na ce miki ba zan je, zuwa Nana da muhimmanci da sai na fasa zuwa, amma ba zan daɗe ba. To Allah ya dawo da kai lafiya. Inna ta faɗi haka hawayen farin ciki na zuba da idanunta. Amsawa ya da amin amin, sannan ya ficewarsa zuciyarsa cike da farin cikin bayyana yarsu. Su kuma suka shiga ɗaki, su ma zuciyarsu cike da farin ciki ganin juna. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke kawo muku littafin na mai suna Ina Son Taka, wallafar Fatima Usman. Kada ku manta da littafin mu da muke kawo mai suna Yar Mace, wallafar Mrs. Basakwace. Banda shi akwai littafin mai suna Adandi. Kada ku bari a baku labari, wannan da daɗin littafin wallafar Fauziya Tasu Umar. Bayan shi akwai littattafanta kamar Auren Bazawara, Wace Ce Ni, Sanadin Kukana, duka a cikin Autar Soyayya YouTube channel. Sannan akwai Waye Silar Lalacewa Ta na Fati TJ. Bayan shi akwai Najib, wallafar Maryam Alhassan Abbam. Bayan su akwai sauran littattafanmu da muka kawo muku kamar su Zama da Kishiya, Samira da sauransu. Ku kasance tare da ni, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan ku yi comment a wurin commenting, domin a wannan ƙarshen shekarar za mu ba da kyaututtuka a farkon shekara ga waɗanda suka fi mana comment. Muna godiya sosai.